الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu na kusa da na nesa, da waɗanda suke sauraron mu, da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, gaba ɗayan ku mune muku sallama irin ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga ainihin wato masallacin Markazu Salafiya da ke number 47 Maja Road, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria.
Masu ainihin kallon mu da sauraron mu, a cikin waɗannan bayanai da Malam Ja'afar Mahmud Adam ya yi, ya jawo hankalin matasa masu ilimi, matasansu da matsakaita da dattawa da ƙananansu, akan cewa su zage wajen yaɗa karatu da ilimi. Haka ne ko ba haka ba? A ci gaba da musuluntar da maguzawan nan, waɗanda duk garin musuluncin da ka fita, kilomita 10 bayan fita ka sai ka samu bamaguje ko sai ka samu Kirista, baƙo ne ko ɗan gari ne ko ɗan cirani. Sa'an nan ya ainihin gargaɗi hukuma, ya ja hankalinta game da ainihin sakacinta. Ita hukuma kullum abin da take gani, tana nan ta tattali makamai da albarusai waɗanda da ka tayar da fitina za ta bi ta ainihin kashe ka. Amma abin da muke cewa tsakani da Allah, kun san cewa a Maiduguri da an bar sojoji da 'yan sandan Maiduguri, da babu abin da za su iya waɗannan 'yan Boko Haram? Ma'ana, ina shirin da ake ganin an yi? Kun san cewa Gwamna Sas sai da ya shirya zai ɗauke matar shi da 'ya'yan shi su gudu daga jihar? Kun san cewa mataimakin gwamna ne a lokacin ya sa takalmin yaƙar waɗannan mutane domin tabbatar da cewa ba za a yadda waɗannan mutane su yi nasara ba? Sas ya ji tsoro. Lokacin da Sas ya tabbatar da cewa an turo sojoji daga Benue da Plateau daga wasu jihohi, an fara murƙushe su, sai ya haukace. Cikin maganganun shi da ya na hauka, Gwamna Sas har cewa yake yi, a je ko uwar shi ce aka same ta tana tare da su, ya ce a harba shegiya. Kalmar da ya faɗa kenan, saboda ya ruɗe. Me yasa tun farko ba ku yi abin da ya kamata ba? Abin da Malam Ja'afar yake ishara shine, mu ba da'awar mu bace cewa duk wani fitsararre in ya taso a ƙyale shi har a yaƙi da shi. Mu abin da muke cewa shine, duk ƙasashenmu suna cike da malamai. Duk wanda ya taso da wata aƙida, a zaunar da shi a jama'a ya bayyana gaskiya ko kuma ya gaza bayyana gaskiyar aƙidar shi. Daga ƙarshen al'amarin shi ya bayyana cewa ba akan gaskiya yake ba, dole ya janye, dole ne kuma ya koma da baya, dole ne kuma ya bar gaskiya ta ci gaba da yaɗuwa. Amma idan hukuma ta ci gaba da irin wannan munafunci, to babu shakka abubuwan da suka faru a Maiduguri da waɗanda suke shirin su sake faruwa a yanzu, tare da tattali da shirin da ya wuce wancan, to babu shakka hukumar ƙasar za ta rena kanta. In an ƙi ji dai ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Sa'an nan Malam Jafar ya jawo hankalin dukkan wani mai ilimi ya san cewa addini amana ne. Kar ya ci amanan mutane, ya shiga matsalar da tafi ƙarfin shi saboda neman suna da neman shaharan cewa ai ya zauna da wane, ya muƙabala da wane, ai ya kura wane, ai an ji shi a wuri kaza, ai shi ma ya kawo ayoyi da makamantan haka. Sannan sai kuma gama garin mutane. Gama garin mutane, in kun ji matsala ta taso, ku daina kwatsam kuna saka bakinku, domin matsalan nan ba omo ne aka yo mai ƙarfi aka canza aka yo na jabu ba wanda zaka iya sa baki ka ce ka wanke rigar ka bata wanku ba. Matsala ce ta addini, kuma kai ka san baka santa ba, baka karanta ta ba, to ba ainihin ra'ayi ba ce, ba kuma filin faɗi sanka ba ne.
Don haka gama garin mutane, malam ya jawo hankalinsu akan su yi taka tsantsan game da iya tantance wane malami ne, wane ba malami ba. Amma gaskiya saboda Allah, ni a nan zan iya tsokaci akan cewa mafi yawancin su gama garin mutane, ni na gano ciwonsu. Ciwonsu shine fatara da talauci da rashin jali da haushin gwamnatoci. Don haka duk wanda ya tashi ya ce zai faɗa da gwamnati, komai munin aƙidar shi, saboda wancan haushi da talakawa suke ji, kawai sai su gaskata shi akan abin da ya zo da shi. Wannan ita ce kaɗai hujjarsu. Sannan abu na biyu shine in ya yaudare su da ruwan ayoyi. Lokacin da su Malam Kabiru na Bakin Dogo suka gayyato Muhammad Yusuf masallacinsu ya zo ya wa'azi, ai daga cikin abin da ya burge su wai yayi ta jawo ayoyi. Sai na ce, subhanallahi, ni na san Malam Kabiru tun bai wuce shekara 20 ba ya sauke Alkur'ani. Shin akwai wata aya ne da Muhammad Yusuf ya jawo ta wadda Malam Kabiru bai santa ba, wadda har za ta burge shi, wadda Malam Kabiru bai kai wurin ba? Ko kuwa wasu ayoyi ne aka saukar wa Muhammad Yusuf a Maiduguri suka burge Malam Kabiru? To da sai a ce ya bata kenan. Don in dai Ƙur'anin da ka sani ne aka jawo ayar, yo menene kuma zaka ce ai yayi ta jawo ayoyi? Ai ba ayoyi ne da baka san su ba, sai dai in karatunka bai kai ba. Ko kuwa wasu ayoyi ne da aka saukar mishi waɗanda suka burge ka, ka tabbata kenan ka fita daga addinin Musulunci, domin ka yarda da wani Ƙur'ani da aka saukar bayan Alƙur'anin gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan sai aƙidar taƙiyya wadda Malam Ja'afar ya ishara gare ta dangane da Muhammad Yusuf, cewa Muhammad Yusuf ya tafi umara sai ya makale a can saboda yana da labarin ana neman shi za a kama shi. Malam Ja'afar ya haɗu da shi a can, yi wa Malam Ja'afar rantsuwa da cewa shi baya tare da wannan aƙida. Ko kun san a daidai wannan lokaci akwai ɗalibi na ɗan garin Potiskum mai suna Adam. A daidai lokacin ya same ni, na rubuta mishi tazkiya, ya tafi Jami'ar Islamiyya domin a yi mishi muƙabala. A yanzu har ya gama Jami'ar Islamiyya ya dawo. A daidai wannan lokacin da ya tafi muƙabala, yana ainihin dab da zai dawo, sai suka haɗu da Muhammad Yusuf. Da ya zauna da Muhammad Yusuf, ya ga irin aƙidojin Muhammad Yusuf, yana dawowa sai ya rubuto min takarda shafi 3.5, da fensir ya rubuto takardar, ya aika min da ita ina Yola, yana cewa Muhammad Yusuf ya kama wata irin aƙida, amma ga lambar wayar da zan iya bugawa in samu wani wanda zai kai mishi waya mai magana. Ya kamata in yi mishi nasiha, wannan aƙidar da ya kama aƙida ce wadda take akwai rikici a cikinta. To a daidai wannan lokaci ne Malam Jafar yake cewa sun haɗu da Muhammad Yusuf. Da suka haɗu da shi, aka gabatar da shi ga wasu jami'an gwamnatin Maiduguri. Ya rantsuwa da Allah cewa shi ba tare da wannan aƙida. Aka ce da gaske ne rubuta, amma sai aka ba shi shawarar rubutawa da hannun shi na da haɗari, domin bai da ilimi dangane da shari'a. Ya samu wani wanda yake masanin shari'ar Bature ne, lauya kenan, wanda lauya na daga cikin wanda su Muhammad Yusuf suke kafirtawa. Kuma ya same shi kamar yadda Malam Ja'far ya bayyana, ya rubuta mishi. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce babban ɗagutun ma fa kenan, ba wai injiniya ko likita ko a'a, lauya ne ya rubuta mishi wannan takarda. Da lauya ya rubuta mishi wannan takarda, aka ainihin tabbatar da cewa ba shi cikin wannan aƙida. Aka yi a kaset, ni kaina ina nan da kaset ɗin, lokaci bai zo ba na mu fito da wannan maganar tukuna insha Allahu ta'ala, wanda za ku ji yana rantsuwa da Allah akan cewa ni wane wane na wuri kaza wuri kaza, ina rantsuwa har ga Allah ba ni tare da wannan aƙida, kuma masu tare da wannan aƙida ba na tare da su. Zan zo muku da kaset ɗin da shi in Allah so. Malam Ja'afar ya rasu, ya ce in wuri ya yi wuri za a fito da kaset ɗin. Ya ce amma ba ma fatan a tirsasa mu zuwa ga wannan. To amma mu muna ganin tafiya za ta yi tafiya wadda wata ran za mu fito da kaset ɗin mu danna muku, za ku ji shi inda yake cewa ba tare da wannan aƙidar. Daga baya fa sai ta bayyana. Ina ne wannan magana ta ƙara tabbata? An danƙi Muhammad Yusuf dab da magariba za a tafi kashe shi. Mataimakin gwamnan jihar Borno sai ainihin bugo min waya. Da ya bugo min waya yana sa ran ko zan yi wata magana da Muhammad Yusuf ne. A lokacin duk na rufe wayoyina. Sai can wajen ƙarfe 8 sai sake samu na a waya, sai ce ai ɗazu ya so ya haɗa da Muhammad Yusuf akan ko zan yi magana da shi. Na ce na rufe wayoyina lokacin. Na faɗa muku wannan magana a baya. To menene ya faru?
A wannan lokaci sai mataimakin gwamnan jihar Borno, Adamu Shatima Dibal, sai ya ce mishi, "Amma kai Muhammad Yusuf, ba kai ne muka zauna da kai muka kace ba ruwanka da wannan aƙida ba? Me ya faru kuma yanzu?" Sai ya ce abubuwa ne suka canza. Kun ga taƙiyya ɗin kenan. Kar ku manta dama cikin kaset ɗina da na yi shi na ce mishi karan bana maganin zoman bana. Na ce muku na ɗaya ku fahimci cewa Muhammad Yusuf ɗan Shi'a ne. Muhammad Yusuf dama ɗan Shi'a ne, yana bin da'awar Zakzaky, ya dawo ya tuba, ya ce ya dawo sunna. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ya fara gaya wa wannan magana baki da baki. Amma sai na ce mishi, to sunna fa ba da zafin kai ake yin ta ba, da karatu ake yin ta, kuma karatun a gaban malamai. Ka koma kai karatu, domin tafiyar ba ɗaya ba ce da irin wadda ka baro ta lacca da hayaniya. Wannan magana na gabatar mishi da ita. Allahu akbar. Sai dai bai ji ta ba, kamar yadda wannan kaset ɗin wanda shi ma bai ji ta ba, to ya ji irin ta Muhammad Yusuf. Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Menene biyo baya? Wannan irin taƙiyar haka ya ci gaba da ainihin ɓoye ta. Duk inda ya haɗu da kai sai ya ce maka a'a, shi ba shi ne da wannan aƙidar ba, wasu daga cikin mabiyan shi ne. In kuma ya koma wurin waɗancan mabiyan shi yake ingiza su kai, har dai al'amari ya fara bayyana ga kasusuwan shi da makamantan haka. Shikenan sai ya zama yanzu babu makawa, babu yadda zai yi musu kenan. Daga ƙarshe shine ya tona wa kanshi asiri kat dab da zai mutu, ya kaset ya sa mishi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa, wane ne wane ne. Ƙarshe a ciki me yake faɗi? Me yake faɗi dangane da 'yan Izala? Ina 'yan Izalan Zaria da suka koma suka haɗa kai da shugaban Boko Haram na Zaria da jihar Kaduna? Cewa yake idan ya ce malaman gargajiya ko 'yan gargajiya, ba wasu yake nufi ba, 'yan Izala yake nufi. Abin da ya faɗa kenan ko ba abin da ya faɗa ba? Abin da ya faɗa kenan. Amma saboda tsabar munafinci da ke cikin Izalar garin nan, sun koma sun haɗe kai da 'yan Boko Haram a matsayin cewa wai 'ya'yansu ne, 'yan Izala ne. Munafinci dodo ne, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Bari in ɗan faɗi wata magana wadda maganan nan ban faɗe ta a kowace munasaba ba, tana ɗaya daga cikin maganganun da na taskance. Ko kun san cewa uban Muhammad Yusuf asali yana ɗaya daga cikin jagororin da'awar yaƙi da karatun boko shekara 30 da ta wuce? Ku je ku zauna da Sarkin Gashuwa, Mai Martaba Abubakar Umar Suleiman. Me yiwa kana jin wani hostel a nan ABU ana cewa Suleiman Hall? Allah ya sa ka san Suleiman Hall. Shi wannan Suleiman ɗin ai shi ne Sarkin Gashuwa, mahaifin wannan na yanzu. Me ya faru? Ɗan boko ne wannan sarkin. Asali sunan nashi cikakke shine Umar Suleiman. Umar Suleiman ɗan boko ne gangaran, sai ya rinka kamfen a sa 'ya'ya a makarantar boko. Baban Muhammad Yusuf a lokacin shi kuma gardi ne, ɗan karatun allo, sai ya rinka da'awar ka a sanya 'ya'ya a karatun boko domin kafirci ne. Daga garin Gashuwa kenan. Asalin shi mutumin Nijar ne. Daga nan Gashuwa shine shi Sarki Suleiman ya koro shi. Koro shi da yayi shine tasowar da yayi ya zo ainihin inda ya zauna, inda ainihin aka haifi Muhammad Yusuf daga ƙarshe. A ina aka kashe shi? An kashe shi ne a wajen Rijiyar Zaki a 1980. Uban Muhammad Yusuf kenan ya kawo ɗaukin gudunmawar yaƙi ga Maitatsine a 1980. Don haka wannan Yusuf da kake jin ake cewa Muhammad Yusuf ba shi ne uban shi na jini ba, wan uwar shi ne, wanda shi ne ya ɗauko shi daga nan inda ainihin aka kashe uban, ya taho da su zuwa ainihin Maiduguri, suka zo suka zauna. Wannan wani tarihi ne wanda ke tabbatar maka da cewa ashe Muhammad Yusuf ya gaji wannan aƙida ne a cikin jinin shi. Wato uban shi ne ɗan boko kafirci na farko, don haka shi da ya zo ya jaddada wannan da'awa ne ta ainihin uban nashi. Wannan wata doguwar magana ce wadda ƙarshen tika-tika tik na ce maka je ka garin Gashuwa, ka je ka samu dattawa, amma tattare da haka samu ainihin shi Sarkin Gashuwa mai suna ainihin Umar Suleiman. Za ka ainihin samu cikakken ainihin wato Abubakar Umar Suleiman, za ka samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Don haka wannan aƙida, aƙida ce wadda yake ya yi imani da ita, kuma ya tashi da ita, kuma ya yadda da ita, kuma a kanta yadda ya ainihin asarar rayuwar shi, tare da cewa kaico lokacin da ainihin aka kama shi, 'yan sanda da sojoji suna wasa da shi kamar yadda mage take wasa da ainihin bera. Wai sai gashi yana cewa wai a roƙa mishi gafara, a yafe mishi akan ainihin ɓarnar da ya jawo. Wai kuma 'yan sanda yake gaya wa haka. 'Yan sandan da ya ce ɗagutu ne, su ne Allah zai karɓi addu'ar su? An ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin wato na daga cikin abubuwan da na so in ja hankalinmu a kai. Daga ƙarshe, Malam Ja'afar Mahmud Adam ya yi wata kalma inda ya ce ka cutar da mutane, ka ainihin wato jefa al'ummar musulmi a cikin ruɗani. Wannan maganar Malam Ja'afar ya faɗe ta tun kafin ya san za a yi wannan rikicin, amma ruɗanin da Muhammad Yusuf ya saka jama'a, sai lokacin da ya rasu aka kashe shi tukuna ma lokacin ne al'umma suka shiga ruɗani. Ka dubi irin yadda bayin Allah, Allah yake sanya kalmomin gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba ko suna tsubbu ko kuma suna bugun ƙasa ba. Saboda tsabar yadda da gaskiya, sai Allah ya sa gaskiya a bakinsu. Har yau wasu suna cikin ruɗani game da waɗannan al'amura, suna ganin cewa wasu mutane ne bayin Allah suka tashi wai za su yi jihadi, aka zalunce su, ainihin aka kashe su. Kuma wai wasu malamai waɗanda suke masu ainihin goyon bayan gwamnati, malaman duniya suka tashi ainihin wato suka goyi bayan gwamnati akan wannan. To amma kaico, ko ka san cewa daga cikin abubuwan da Malam Ja'afar ya ishara a kai na cewa wasu maƙiyanmu sun ɗaure Muhammad Yusuf gindi, ko ka san a yanzu haka a hannun jami'an tsaro na hukumar ƙasar nan akwai Reverend Father daga garin Michika ta jihar Adamawa wanda aka kamo shi a yanzu haka yana kulle a Abuja yau kusan watanni 8 ana bincika shi dangane da yaya aka yana Reverend Father aka kama shi da baiwa su Muhammad Yusuf makamai da kuɗi da kuma ainihin sojojin da za su horar da sojojin shi. Gaskiyar maganar Malam Ja'afar Mahmud Adam da yake cewa wasu maƙiyanmu ne suka ɗauki ainihin nauyin da'awar. Ko ka san cewa lauyan Muhammad Yusuf yana nan a Kaduna? Ni ɗin nan sai da na je ne hira da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har ya rinka nuna min kofin shari'ar yadda yake wasu manyan arna daga jihar Niger da wasu manyan arna daga jihar Plateau su ne suke ainihin agazawa Muhammad Yusuf akan wannan. Daga ƙarshe mecece manufarsu? Suka ce kaɗai abin da suke so shine al'amarin addinin Musulunci kullum ya bayyana cewa addini ne ɗan tashin tashina da tada zaune tsaye. Don haka duk wanda suka ji zai tada zaune tsaye, za su mara mishi baya, su goyi bayan shi da duk abin da yake so. Ko ka san cewa wannan lauyan waɗannan manyan arnan suka ɗauke shi suke biyan shi akan duk sanda shari'a ta taso Muhammad Yusuf zai je kare shi? Kuma asalin shi lauyan ɗan nan garin Zaria ne, haifaffen Kaduna kuma girman Kaduna, karatun Jami'ar Ahmadu Bello. Ko ka san haka? Wannan ruɗani ne ko ba ruɗani ba? Ruɗani ne. Jama'ar musulmi, waɗannan nasihohi da muka gabatar muku, wallahi al'azimi mun gabatar muku ne kaɗai ba don mu ta maimaita wannan kaset da waɗannan maganganu ba, sai don wannan faɗakarwar. 'Yan Boko Haramun ɗin nan waɗanda mu muke ce musu Khawarijawa suna nan sun dawo sun makalkale a makarantu da masallatan 'yan Izala da masallatan Ahlus Sunna da ainihin masallatai na 'yan Salafiya, kuma suna bin ainihin ɗaliban Ahlus Sunna, suna ta zama suna ainihin tattaunawa da su, suna nuna musu cewa duk wani karatu da za a ce a zauna a yi karatu, a koyi tsarki, a koyi sallah, a je a musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, duk ɓata lokaci ne da rashin aikin yi. A tashi a hargitsa ƙasa kawai, a tayar da jihadi shine kawai manufa. Yanzu ba lokaci ne na yin wani karatu ba. Duk rashin aikin yi ne da rashin ainihin tsoron Allah wai ya kawo a ce za a karantar da mutane addini. Don haka Ahli Sunna da 'yan Izalan da 'yan Salafiya da sauransu gaba ɗaya, ku faɗaka akan ainihin wannan sharrin da ainihin suka nufo ku da shi. Kamar yadda yau na takuru zuwa ga ambatar wasu sunaye da wasu masallatai da wasu wurare, ina fatan waɗannan saƙonnin za su je zuwa ga waɗannan wurare da waɗannan mutane da waɗannan masallatai.
Ba don komi ba, domin su aje wannan kaset a cikin adaninsu, yadda in sun yi aiki da shi su tashi su ɗauki mataki. Idan kuma sun ɗauka hassada ce Albani yake yi, ƙiyayya ce Albani yake waɗannan, hassada ce su Albani Hausa Fulani suke wa Muhammad Yusuf don shi Babarbare ne, ya taso shi ma zai zama babban malami. Idan sun ɗauka haka ne, ran da ta faru a dawo kuma a ce, "O, nan Albani ya faɗi maganan nan, aka ga cewa hassada ce ko ƙin Allah ne ko malanta ce ga gwamnati ko son zuciya ce." Wannan ainihin shine saƙona, wannan kuma ita ce ainihin nasihata. Ya rage, barin dawo gida. Kamar yadda na ce, an sami ire-iren waɗannan burbushi suna zuwa wannan masallaci domin yin sallah azahar, la'asar, sallar magariba da sallar isha. Domin wannan masallaci a yanzu ya tsona ido a garin nan, kowa yana neman wannan wuri da bala'i ne, tun daga 'yan Izala har 'yan ɗariƙa, tun daga 'yan Shi'a har jami'an gwamnati, balle 'yan Boko Haram, wanda a nan ne aka yi musu lugudan tonan asirin da duk Najeriya ba a yi musu irin wannan ba. Don haka, Malam Musa Sahabi, duk irin lallaɓawarka da tsoron baƙin jininka da sannu-sannunka, to babu shakka in kana son zaman lafiya a masallacin nan, duk wata faɗakarwa da ɗalibanka ko kuma wasu masu zuwa sallah suka yi maka game da cewa wane kaza ne, to kar ka ɗauki wannan matsala da sauƙi. Ka tashi haikan gadan-gadan kai bincike ka tabbatar da wannan magana, kuma cikin gaggawa ka ɗauki matakin da ya dace. Idan ba haka ba, za su haifar da fitinar da za ka dawo kai nadama. Amma aje maganar Malam Musa, ranakun Asabar da Lahadi, ni waɗannan ranakuna ne na karatuna a wannan masallaci waɗanda aka bani. Ni kam a duk waɗannan ranaku dokar ita ce, idan aka kama wani ɗan Boko Haram, to fatawar ƙwaya ɗaya ce: komai tsakiyar karatu, ku shigo mana da shi nan cikin masallaci. In mun tabbatar da haka, nan take za mu yanka arni. Iyakacinta kenan. Wannan maganar kowa ya ji ta ya shaida ta. Amma iya wannan dokar tana rayuwa ne Asabar da Lahadi, ranakun karatuna. Duk ranar da take ranar karatuna ce, wannan ita ce magana. Sannan duk wani ɗan Boko Haram da na same shi kewayen gidana ko makarantata, ya tabbatar da cewa nan take da ikon Allah yana zuwa hannunmu, nan take za mu kashe shi. Babu wata hukuma, babu wani taron dangi da za mu kira mishi, nan take za mu kashe shi. Iyakacin wannan magana kenan. Hukuma ta ji, Sarkin Zazzau ya ji, jami'ai su ji, kowa ya ji, kuma ɗan Boko Haram shi ma ya ji da kanshi. Wannan dokar haka take ainihin gare mu. Mu kan ba a kawo mana wargi. Mu ba malamai ne masu lallaba waɗannan irin 'yan iska muna ganin cewa akwai tunanin alheri ko kuma wata shiriya dangane da su ba. Mun gama yanke ainihin tsammani tsakaninmu da su. Yaƙi ne tsakaninmu da su, kamar yadda su suka fara shata wannan yaƙi tsakaninmu da su. Ba su kuma ɗaga takobin yaƙi sun ce sun tuba ba. Don haka babu abin da zai sa ainihin mu mu ɗaga mu saurara musu. Wannan ita ce ainihin magana. Ko a masallacin nan, waɗanda ke saurare na a yanzu cikin ɗaliban masallacin nan na Malam Musa Sahabi, ko masu zuwa karatu, ko masu zuwa karatun Bukhari, ko akwai wani wanda zai magana? Domin dai saƙon Albani ya gama ƙariya. Kamar yadda na ce, ina da maganganu masu ɗimbin yawa, amma da yake nasiha ce, nasiha ko kamar gishiri ce ko barkono, 'yar kaɗan ce. Ba na son abin ya wuce kasa ɗaya, insha Allahu ta'ala. Na haka zan tsaya a nan. In Allah ya so, a buɗe ƙofa daga cikin duk waɗannan da ne ishara, idan akwai wanda yake da magana, to sai mu ce ainihin bismillah. Duk wanda zai magana ya gabatar da sunan shi da takaitaccen bayanin da za a fahimci wane ne ke magana. Ga dattijo yana ɗaga hannu, bismillah malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad Mai Wada sunana. Ni mazaunin Kaduna ne, amma mutumin nan Zaria ne, Tudun Wadan Zaria. Wato in tabbatar da maganan ka malam game da 'yan Boko Haram sun watsu burbushinsu. Yau ɗin nan na tafi cikin gari, akwai wanda na sani, yaro ne matashi. Wato ɗan ƙasar Katsina ne. Ya gudu don can suka fara. To ya gudu bai dawo ba sai kwanan nan, kuma ba a can yake ba, a nan cikin gari ya makale. Na gan shi da shi da wani yaro wanda na san su da 'yan littattafai haka, na ce suka ce mun za su tafi makaranta ne ɗaukan karatu. Ya san na san shi, kuma na san yana zagin ka.
An gaya mun, na ce a kawo shi ya zo in mai bayani. Ya ce babu wani bayani da zai saurara, shi ya san ga yadda kake kawai, kuma saboda haka zagi suke yi. Yau ɗin muka haɗu da shi. Wannan na faɗa ne don in tabbatar da magananka ga jama'a cewa lalle sun warwatsu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma wannan watsuwar, kamar yadda wata 2 da suka wuce muke magana da Malam Ishaqa Yunusa, wanda aka fi sani da Almadani a Kaduna, sun watsu ne da nufin cewa su koma ko ina su dawo su ce sun tuba. Nan ɗin nan akwai wanda ya zo ya ce mini haka, muka gabatar da shi ga su Malam Musa, saboda an same shi nan yake kwana cikin watan azumi. Ƙarshe dai aka yadda ainihin aka kore shi. To mu dai gaskiya ba wanda za mu kama ma mu mishi nasiha. Kawai duk wanda muka kama rana Asabar da Lahadi ko kewaye da gidan Albani ko makarantar Albani, to nan babu wata nasiha. Kawai lahira za ka faɗi, ka faɗi wasiyarka, a tafi Sokoto ko Katsina ko Birnin Kebbi a faɗa iyalanka. Nan za mu kashe ka, a nan kuma za mu jefar da gawarka. Mu ba ma shakkar kowa ko tsoron wani, iyakacinta kenan. Ya rage in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Akwai mai magana? Na malam, matso kusa.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Rabi Suleiman. Ƙarin bayani game da abin da malam ya faɗa game da 'yan Boko Haram cewa sun dawo. Akwai wasu guda biyu ba a garin nan suke ba, suna garin Sokoto. Abokai na ne sanadiyan zuwa na aikin ɗinki a garin Sokoto. Akwai wani ɗaliban Malam Bello Yabo ne, akwai ɗaya ana kiran shi Nura Malami, akwai ɗaya ana kiran shi Baban Gida. Sun bi da'awan Boko Haram har an yi lokacin da na zauna da su suna zage-zagen Dr. Mansur ya zama ɗan gargajiya tun kafin in ji kaset ɗin Muhammad Yusuf na buɗaɗɗiyar wasiƙa. To lokacin da abin ya taso, daidai lokacin da abin ya faru, ina garin Sokoto a Maiduguri, duk suka gudu. An zo neman su ba su nan kusa da shagon da nake ɗinki, sai kawai har ma aka kewaye ni mobile, suka tambaye ni ina wani, na ce bai nan. To bayan abin ya tafi sun dawo, da za a bar ni in buɗe waya na shi Nura Malami ya san ba na shiri da shi tun da ya yi wannan abin. Sai gashi sai mun text, sai yana cewa facilitating to people kaza kaza, ya faffaɗa abu, sai quoting wani hadisi na Bukhari. Da za a bar ni in buɗe waya zan iya karanto abin irin haka, cewa sun bar abin, yana buƙatar mu dawo alaƙa da shi. Tun daga ranar ban kira shi ba, ya kira ni a waya in ki ɗauka. Ya sake mun wani text kwanan nan, bai ma wuce sati 3 ba. To wannan abin da yasa na faɗa haka, nuna cewa sun dawo kuma suna nuna cewa ai sun bar wannan abun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Uthman Abdulaziz. Malam, Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya raya mana malam. Wato ni tambaya na nan malam shine game da su 'yan Boko Haram din. Akwai wanda suka zama sun yi Boko Haram din, amma kamar da suke nuna cewa sun tuba din. To daga cikin tuban mun ga akwai wanda sun koma makarantun boko. To taƙiyya ne wannan koko dai sun tuba ne?
Kun ji tambayar shi. Wallahu a'lamu ita ce amsar. Domin cewa taƙiyya ne ko kuwa sun tuba ne. Domin dai takhtitinsu yanzu shine za su koma duk inda ba a tsammaninsu. Wato suka ce sun gane sun yi kuskure da suka ware kansu suka kafa masallatai. Don haka kamar yadda 'yan Shi'a suka shige wa 'yan ɗariƙa, duk bala'in da zai samu 'yan Shi'a yanzu yana haɗawa da 'yan ɗariƙa. Dukkan wata aƙidar 'yan Shi'a yanzu suna fesa ta cikin 'yan ɗariƙa. Sai suka ce su ma za su koma cikin masallatan Ahlus Sunna da makarantunsu. Waye sanar da mu ko cewa dan a gamsu da cewa ainihin wato sun dawo cikin wannan ainihin wato makarantun boko ne domin a ƙara gamsuwa da su. Kun san cewa Zakzaky ne ya fara wannan aƙidar cewa a fita daga karatun boko tare da 'yan Shi'an ƙasar nan? Yanzu akwai masu yin boko kamar su? Yin haka ya sa sun bar aƙidar Shi'a? Ba su bari ba. Cewa suka yi ashe sun gane kuskure ne da suka ware gefe guda suka guji abin. Don haka waye sanar da kai ko wannan yana daga cikin tabbatar da makircin? Abin da muke cewa, idan ɗan Boko Haram ya tuba, Ya je ya tuba tsakanin shi da Allah. Dama a ina yake? Ya koma inda yake, ba sai ya dawo masallacin Ahlus Sunna ba. Domin ai dama sun ware kansu a duk inda suke, suna gina masallatansu, suna da makarantunsu, suna da komai nasu. Shikenan, a yanzu ma inda gaske ne su koma inda suke. Amma ma'ana cewa su dawo cikin 'yan Izala da Ahlus Sunna da 'yan Salafiya don su shaidar da wannan ne dalilin tubansu, ko kuma su koma zuwa ga makarantun boko, wannan wata yaudara ce wadda yake ko kaɗan mu kan ba za mu taɓa karɓan su a haka ba. In sun tuba, dama ba mu suka yi wa laifi ba, Allah suka yi wa ko? Su je su jaddada tubansu tsakaninsu da Allah. Allah zai bayyana gaskiyar tubansu, shi ya san yadda yake bayyana tuban shiryayye. Lokacin da wasu suka yi Shi'a a ƙasar nan suka ce sun bari, mutum nawa ne a 1995 suka ce sun bari? Suna da ɗimbin yawa a ƙasar nan, amma har yau guda ɗaya ne tuban shi ta gaskiya ta bayyana, shine Aminu Daurawa. Sauran duk da sun ce sun tuba, sun koma wani tsurkuki, kuma har yanzu suna gaba da Ahlus Sunna. Ashe waye sanar ka irin guba da Zakzaky ya rinka fesa wa waɗanda suka zauna da shi, har sun tuba sun bar Shi'ar, amma suna kyamar Ahlus Sunna? Waye sanar ka irin gubar da Muhammad Yusuf ya rinka fesa musu, yana kyamatar da su dukkan malaman Musulunci, yana kafirtar da dukkan manya-manyan jiggan masu fatawar duniya, irin su Bin Baz, irin su Nasiruddin Albani, irin su Uthaymin, tare da cewa yana ɗibo maganganun su ya ce ku dubi su suka ce kaza, amma kuma sun zo sun yi wa kansu tufka da warwara? Waye sanar da kai cewa wannan irin ƙiyayyar da gabar, ko da sun tuba sun bari, ba za su ci gaba da ainihin kyamar ku ba? Mu dai abin da muke cewa, kai dai ka yi taka tsantsan. Ko da faculty ɗinku suka dawo suka ce sun samu admission, kar ka sake ka taɓa amincewa da su. In sun tuba, su nuna wa Allah tubansu, Allah ya amince da su, ya bayyana wa jama'a su amintattu ne, yadda Allah zai kimsa wa jama'a gaskiyar ainihin amincinsu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Ga wani malami shi ma yana da magana ko? To, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Awal. Watan a nan Tudun Wada akwai Ibrahim wanda aka fi sani da Ibrahim Ɗan Gargasa, shugaban Boko Haram a Tudun Jukun. Watan tun da wannan abubuwa suka faru, sai ya zo ya nuna cewar duk inda ya zo ya samu wasu ɗalibai ko wasu wanda suke da da sun san shi a lokacin da yake da'awar, sai ya zama ba ruwan shi da su. To sai ya zama yanzu da aka samu waɗannan matsalolin, sai ya koma yanzu yana bin mutane, duk inda ya gan ku zai zo, za a gaisa da shi. Har ma in kuka samu labari da shi, zai dinga cewar ai su an cutar da su ne, ba su san menene ba, shine shugabansu a cikin Tudun Jukun. To yanzu yakan zo nan har nan masallacin ya sallah. Ba zan manta ba, akwai lokacin da na gan shi da rana, muna zaune da Malam Musa Sahabi, nake gaya mishi cewar, "Malam, ka san wannan ko kaza ne?" Sai yake cewa ya sani. To watan abin da yake yasa ne wannan maganar, a cikinmu yakan bi maganar da yake yawan yi cewar shi sun tuba daga wannan abubuwa, an kuma cutar da su. To sai muka kakkama shi a wani waje da waɗansu. Malam Badamasi, ka yi haƙuri, yana zuwa ɗakinka, yana zuwa ɗakinka, yana zuwa ɗakinka, su zo su zazzauna nan su yi ta tattaunawa. A nan sukan samu mutanen cewar ba wai suna su gaba ɗaya a nan dai suke ɗan tattaunawa, ba wai cewar su Badamasi tare suke da su ba, amma suna zuwa don ku sani. Sannan na mun same su a wasu wajaje haka da wasu 'yan shugaban Boko Haram na ainihin Cikaji da shugaban Boko Haram na Samaru, suna tattaunawa, sun haɗa kansu. To alama tattaunawa da suka ganmu, gaskiya sun tashi ne kawai sun na'am, suna ganin mu mun zo, sai suka miƙe tsaye kawai suka gaisa da mu. Sai suka ba mu san me suke cewa ba, amma gaba ɗayansu mun shaida akan mun kama su a wannan tattaunawa din. Eh, insha Allah.
Jama'a kun ji. To zan so mutum biyu su magana, da Malam Musa Sahabi da Malam Badamasi. Malam Musa Sahabi, kaji ya ce ya taɓa nuna maka guda ɗaya, kace ka san shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Farko, matsala ce guda biyu da ya kamata in magana kanta. Ta farko, shi wancan da malam ka fara magana, yaro ɗan Kaduna, a can Darul Hadith ina jin ya fara zuwa. Daga can ne waɗanda suke wurin ya zo suka ɗauko shi suka zo da shi nan, cewa ya je maka bayani, ka nuna amincinka a kansa. Haka suka nuna mana, wanda wannan shi ne ya sa a lokacin ba mu ba da dama ya zauna a nan ba, amma ya rinka bin su, su da suke aikin security, yana zaune tare da su, su suka jawo shi nan. Har ni ɗin nan na sanya waɗanda suke kula mana da masallacin nan suna wurin nan, su Abubakar, su zama masu sa ido akan ni ban amince da shi ba. Duk abin da yake a wurin nan sai ya zan suna sa ido akan su ke kwana a nan. Ƙarfe 1 na dare ya tashi ya rinka waya, ya rinka faɗin maganganun da yake faɗi na waya da 'yan uwan shi, irin yana nuna cewa ai yanzu yana nan Zariya ne wurin Albani, kuma da ya san ya samu shiga tun da ya nuna shi wurin ɗalibai, an amince da shi, yana zaune kuma bayi da wata matsala, kuma yanzu shiri yanzu ne za su fara, kuma da sauran dai maganganu waɗanda Abubakar ya ji. Ko malam, muna ji muka kira ka muka zauna da kai. Kafin haka sai da na kira su na ce, to kun ga rashin amincewa ta akan wannan, don duk wanda ke zuwa wurin nan zai zama shaida a kaina. Kowaye, duk yanda kake tunani, ka zo ka gwada za ka kwana a nan ka gani, dan kana zuwa karatu, ba za su yadda ba. In ko na zo asuba na ga ka kwana wurin nan, to sai na yi musu faɗa, ko da ko mun san ka, mun amince da kai, wurin nan haka yake. To wannan ta ɓangaren shi kenan. Ta ɓangaren Ibrahim na.
Tun da ya gama magana wannan, wato asalin shi yaron ba can ya fara zuwa ba, nan ne ya zo. Da ya zo nan ya zauna, an tashi tafsiri sai ya zo ya ce min shi almajirin Garkawi ne, ya zo nan ne ainihin wato ya rinka zama yana sauraren tafsiri kuma yana kwana, kuma suna tare da wasu ɗalibai ne. Da haka ya fara gabatar da kanshi. Ran nan an tashi tafsiri sai ce yana so in sa mai lokaci ya zo ya same ni. Na ce mishi da azumin nan bani da lokacin saurarin baki, saboda in yi tafsiri da safe, in yi da rana, in yi da daddare, bani da lokaci. Sai ranar da ya matsa na bashi dama ya je gabatar da kanshi akan cewa ga aƙidar da ya bi, amma ga halin da ya dawo. Shine da muka dawo nan muka zo muka yi wa Malam Musa bayani. Ka ji yadda asalin abin ya faru, malam.
A lokacin ba nan yake ba, ko da yake dai. Sai mutum na biyu shine Ibrahim. Ibrahim na san shi da daɗewa. Na san Ibrahim da daɗewa a unguwar Fulani, ya auri yarinya 'yan nan Banzazzau. Ina karantarwa a nan unguwar Fulani, akwai sanda yana halartar karatun wurin, amma wannan aƙidar a lokacin ba ta shahara ba, domin shekara 4 kenan ko 5 ba a santa ba sosai. Mun yi karatu, suka tsayar da ni da shi da wasu. Lokacin akwai wani soja yana halartar karatun. Bayan an tashi, Ibrahim suka zaunar da ni cewa suna da Allah sun su tattauna da ni, suka fara gabatar min da irin waɗannan masail. A lokacin na yi ta ƙoƙarin nuna musu abin da suke tunani ba daidai ba ne. A lokacin shi sojan nan har ya nuna cewa kawai su tashi su ba wuri, ya za a yi karatu awa 1.5 kuma su ce za su zo su dame ni, ya kore su. Sai na ce a'a, suna son su fahimta ni, kuma ku haɗu da ni a gida. Suka zo suka same ni, duk ayoyin da suka ja min akan abin da suke nufi da manufarsu na saurare su. Duk wanda ya gama sai in ce, tsakaninka da Allah, wa ya riga ka fahimtar abin da ka ambata? Shi Ibrahim shi ya buɗe baki ya jara a ce min duk waɗannan abubuwan da yake bayarwa na ma'ana akan ayoyi, Ibnu Kathir yake duba.
Sai na ce na rantse da Allah ƙarya ne. Yanzu aka je ɗaki na, tafsirin da na fi kallo ko na fi dubawa shine Ibn Kathir, yana nan kan kujera. Duk wata aya da ka ja yanzu zan aika a ɗauko a buɗe ka nuna ma'anar abin da ka bayyana. To nan take sai ya kama ya rikici na.
Jama'a, ku ɗan yi haƙuri, mun ce ƙasar awa, mun ce ƙasar ɗaya za a yi. To amma ganin muhimmancin maganar jama'a, gashi za masu ɗauka sun ce za a sa ƙasar na biyu. Don haka wannan ƙasar duk da mun ce ɗaya ne, to yanzu wannan na ɗaya ne. Don haka yanzu ƙasar na biyu za a shiga in Allah ya so. Malam Musa, bismillah. Yan iska waɗannan la'anannu ba zai taɓa sawa su ainihin amince da shi ba, matuƙar shi ba a cikinsu yake ba. Domin akwai munafukai a kewaye da masallatan ahli sunna da makarantun ahli sunna waɗanda suke ba su mafaka da ainihin wato mahiranta, waɗanda in kun ce kun kore su daga masallacinku, sai su ainihin tsallaka masallacin suwana sai su zauna. Su suwana sai su ce a su duk musulmi ya zo ba komai, su ba sa bambance, an dai kai musulmi ne ba ruwan su, ka zaman ka. Waɗannan munafukai ne waɗanda suka mai da masallacinsu ya zama masjidud dirari. Akwai waɗanda shagunansu da wuraren sana'o'insu suke ba da su a matsayin mafaka ko kuma wurin hira ga ire-iren waɗannan, ba don komi ba saboda sun san cewa in sun tsallaka masallacin can ko makarantar can ba a yadda da su ba. Don haka wane na da shagon ɗinki, wane na da shagon trader, wane na da shagon sai da kaza, wane na da shagon sai da kaza, sai basu su zo nan sai su zauna suna ta hira, da nufin duk abin da ake kai da komowa a wannan masallaci ko makaranta na ahlus sunna suna da masaniya a kai, kuma suna kan wani ainihin haɗin kai ne kwatankwacin wanda Bature yake kira network. Duk abin da suke ciki gaba ɗaya a ƙasar nan suna sane. Don haka a yau ɗaya daga cikinsu da ya tafi har yanzu bai dawo ba, an kashe shi ko ya gudu, idan matar shi ta samu wata larura, za su haɗu su yi duk abin da ya kamata a yi na suna da ragon suna da sutura da komai za su yi, domin suna waya da shi wancan ɗin da ya gudun in ba kashe shi aka yi ba. In ba haka ba fa, sun san cewa ɗaya daga cikinsu ne, za ka ga sun yi regrouping kansu, wato sun sake tattara kansu, sun yi duk abin da ya kamata. Bayan kwana 2 sai a ga sun watse. Ashe ba tuba suka yi ba. In tuba suka yi, me ya kai a ce wancan da baya nan ko an kashe shi sun sake haɗuwa isu isu ɗin? In haka ne, da sai su nemo sauran al'umman musulmi. Saboda haka waɗannan mutane haɗarinsu bai gaza da duk haɗarin wani masharranci ba. Hasali ma, in kun tuna laccata da na sanyawa "Karan bana maganin zoman bana", na ce Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim ibn Taimiyya ya ce 'yan Shi'a sun fi mummunar magana a musulunci, amma matsorata ne. Duk ɗan Shi'a matsoraci ne. Don haka yana da muguwar magana, amma da ya tabbatar da cewa akwai wani ahli sunna a wurin, sai ya ainihin sauya magana shi. Amma khawariji shine dan Boko Haram, shi magana shi koda bata kai ta ɗan Shi'a muni ba, to shi kuma yana da jur'a, yana da ƙarfin hali ya buɗe baki kowaye kai ya gaya maka magana. Kun dai ji abin da na gaya muku. Mutum ne ya zo zauna ya karatu a wuri na tsawon kusan kwanaki 40 ko fiye da haka, wanda bai taɓa zama da ni, daga baya ya tabbatar da cewa na kafirta ko ban abin. Ashe ya kamata ya bani uzuri ko ya bani girma na ni malamin shi ne. Amma kawai ina zuwa shi ya fi kowa zakalkalewa da miƙewa tsaye yana zage-zage. To suna da ƙarfin halin faɗin magana ko ga waye kai. Don haka ku kiyaye waɗannan mutane, babu wani alheri tattare da su. Duk wani wanda yake ganin wai an nuna a tashar Aljazira ana harbe wasu 'yan Boko Haram guragu yana tausayin su, bai san sirrin abin ba ne. Menene sirrin abin? Waɗannan guragu da kake gani su ne tushen sharrin, idan kai baka sani ba. Kuma wannan video clip ɗin daga wurinmu ne ya taso, sa'an nan har aka ɗauke shi aka kai shi tasha Aljazira ɗin. Kuma waɗanda suka kai shi tasha Aljazira ɗin sun ɗauko matsalar yaƙi da 'yan Boko Haram ne yanzu a Maiduguri sun mai da ita matsalar siyasa. Ba sun yi haka don Allah ba ne. Ai asalin abin da ya faru, rikicin ya taso ne daga lokacin da aka sanya dokar hular kwano.
Su ko su Muhammad Yusuf suka ce ba za su sa hular kwano ba. Don haka 'yan acaɓa daga cikinsu aka tare babu hular kwano. Operation Flush Out, wato matsayin operation yaƙi a jihar Kaduna, suka tare su. Da suka tare su, sai suka yi musu irin wannan jur'a ta tsaurin ido, shine suka sa su gwala-gwala da tsallan kwado. A daidai wannan lokaci suna cikin gwala-gwala da tsallan kwado din, sai ga su Muhammad Yusuf su kuma sun taho za su kai gawa. In suka tashi tahowa jana'iza, suna tahowa gaba ɗayansu ne. Da suka taho kawai suna zuwa, sai suka ba da umarni ga waɗannan da aka sa su gwala-gwala kawai su tashi. Da suka tashi shine sai waɗannan ainihin 'yan Operation Flush Out sai suka buɗe musu wuta. Nan suka karere mutum ko 16 ko mutum tara. Wannan abin ya faru da kwana 2 kenan na dira Maiduguri. Don haka har asibitin naje ni na shaida su a daidai wannan lokacin. To me biyo baya? A daidai wannan lokacin duk da aka gama wannan rikicin gaba ɗaya, sai waɗancan 'yan Operation Flush Out sai suka tuna ab yo ai asalin waɗanda suka ja wannan fitinar, waɗanda daga lokacin da aka harbi waɗannan ne Muhammad Yusuf ya ce to a tara kuɗi, yanzu za a tsaye da jihadi, za a yaƙi gwamnatin Najeriya tunda tana kashe mishi mutane. Kun ji fa asalin abin da ya tada yaƙin. Shine suka yi ta sai da dukiyarsu da kayayyakinsu da littafansu da gidaje da babura da komai, suka je suka tattaru a Maiduguri. Da suka tafin aka je aka gama wannan yaƙi kakaf, aka hallaka su a ƙarƙashin addu'ar Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi. To shine sai waɗancan 'yan Operation Flush Out sai suka ce a je a kwaso waɗannan da ke kwance a asibitoci. Shine suka je suka kwaso su, su ne suka zo suka rinka harbe su tare da suna da wannan abin nan katakon dogarawa da suke yi. Asalinsu ba guragu ba ne dama, su 'yan Operation Flush Out ɗin su ne suka karere waɗanda suka karere ɗin, suka rinka wasan bera da mage take yi da bera in za ta kashe shi da wasu kafin ta kashe su. Don haka kaji, wallahi tallahi, kamar yadda Malam Ja'afar ya faɗi, abin da ya faru a Najeriya na zubar da jini, wallahi mu ba haka muka so ba, domin wannan mu ba shine tafarkinmu ba. Mu abin da muka so shine duk wanda ya zo da bid'a ko wata son zuciya, a zaunar da shi da malamai su nuna mishi kuskuren shi. In ya bi ya bi, in bai bi ba to sannan sai a ɗauki matakin da ya dace. Amma hakan da ta faru kuma fa, muna ganin Bahaushe yana cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Ai su suka tayar da rikicin, ba haka siddan aka je aka tada rikicin a kansu ba, su suka tayar da rikicin. A ƙarƙashin wannan abin da ya faru gare su, wallahi ba abu ne wanda muke nadama a kan shi ba ko miskala zarratin. Abin da ya mana ciwo shine bayin Allahn da aka kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ƙara mai da addinin Musulunci addini mai ruɗani da tashin tashina da suka yi, wannan mu shine abin da ya mana ciwo. Amma wanda duk ya tada fitina daga cikinsu, fitina ta ci shi, sai mu ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Jama'ar Musulmi, saboda mun yi muku alkawarin dama kaset ɗin nan ɗaya za mu yi, kuma gashi har an yi ainihin wato kaset an shiga na biyu, to muna ganin ya kamata ainihin mu saurara a nan. Muna masu addu'a da cewa Allah ya yi wa Musulmi dukkan wata musiba baki ɗaya. Na malam, ka ce me? Eh, a ɗan saurara jama'a, kowa ya saurara jama'a. Eh, zauna nan inda kake. Eh.
Wata kan malam, shi wannan yaron da aka kama a nan masallaci.
Yaushe kenan?
Shi wannan ɗan Kaduna. Boko Haram. Wata rana na je gidan yata a Kaduna, a nan wurin kasuwar bacci. Ɗanta yana karatu a nan, yana zaune a gidanmu, yana karatu a nan. Sai ya bugo da gudu, na je garin, na je Kaduna, sai ke ce mun ga wannan yaron, dama ya gan shi a lokacin da yake zuwa ne yana sallah. Sanda ya zo ya ce ai ka yarda da shi, har ma yana masallacin ka ne. Sanda ya hau sama yake waya, abin da ya ce kenan, yana masallacin Albani ne, ya ma wa'anda ya ma waya da sauransu. Sai ce mun ga wannan Suleiman ɗin, sunan shi Suleiman, ban manta ba. Sai ce ga shi nan ɗan Boko Haram ɗin nan. Sai ya ce mun ai ya ce mai ina cikin gidan nan. Sai na ce me yasa ka ce mai ina cikin gidan nan? Sai ce a'a, ai ya ma tsaya ce wai sai na fito mun gaisa. Na ce tafi kawai. Da ya matsa har na tashi tafiya zan fito haka, sai tare ni yana magana, yana cewa kaza da kaza, da Allah ma in gaishe ka, kaza da kaza, ya karatun Bukhari, yana jin daɗin karatun Bukhari da sauransu. Da ya tara na ce mai a'a, ka yi haƙuri ka koma da sauransu. Yana da wasu maganganu game da magana da malam yake cewa ba za su tuba ba. Wannan magana haka take, domin ya rantse min da Allah, ya ce mun su har yanzu sai sun yi jihadi.
Maganar da ya fito yake gaya miki ne ce kuma zai koma ABU ya ci gaba da karatu. Yana nan yana neman admission, kuma zai dawo nan Tudun Wada ya nemi ɗaki, ya kama ɗaki, sannan ya ci gaba da zuwa karatun Bukhari ko da a koye ne. Ka ji iya maganar da ya faɗa.
To wannan dai shine insha Allah ta'ala. Kamar yadda na ce jama'a, ina ganin duk abubuwan da ya kamata mu faɗi da gwargwadon ikonmu mun faɗi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki. Na'am. Yi magana daga nan kawai don muna takaita ne yanzu. Na'am.
Wato ya taɓa samu na a can anguwanmu na Aminu Road. Ya same ni yake cewa da Allah yana so wai a samu mishi inda zai riƙa yin lesson. Wai ya zo karatu ne nan ABU, yana neman admission. Ya ce a samu mishi inda zai riƙa lesson, yana ɗan samun kuɗin kashewa. Sai na ce ya bani lokaci. Ina cikin kan ainihin wannan processing yin bincike a kan shi. Sai wata rana na iske shi a nan masallaci bayan an tashi Bukhari, sai na ga an zauna da shi a nan.
Na'am.
Haka an zauna da shi.
Shine dai maganar.
Sai nake tambayan wani security, nake cewa, a ni wancan waye shi? Ni kuma yarda da shi ba. Na ba wanda daga cikin security nan, amma ba zan iya tuna ko sunan waye ba daga ciki. To suna amfani da wannan dama su ce suna neman lesson. Da haka gaskiya masu kuɗi sai su kula masu ainihin lesson.
To Allah ya kiyaye. Wani yana bayyana wani makircin nasu ne cewa waɗanda suke ɗaukar private lesson teachers, masu ɗaukan malamai da ke karantar da yaransu a gida, to sai su yi taka tsantsan, domin na daga cikin makircin da suke bullowa da shi. Su zo su ce za su karantar da yaranka ne, sun ce Boko Haram kuma za su karantar da boko. To kai dai ka san akwai magana kenan. Jama'a, kada a manta, gobe ƙarfe 8 na dare a ABU main campus da ke Samaru muna da lecture akan prisoners and prison in the Islamic perspective. Karfe 8 na dare, ba na safe ba. Karfe 8 na dare, ba na safe ba, a ABU main campus, ba a Gongo ba. A Convocation Square ne aka ce kuwa ina, wallahu alam. To shikenan dai jama'a, kada a manta, gobe ƙarfe 8 na dare a ABU main campus da ke Samaru muna da lecture akan prisoners and prison in the Islamic perspective. Karfe 8 na dare, ba na safe ba. Karfe 8 na dare, ba na safe ba, a ABU main campus, ba a Gongo ba. A Convocation Square ne aka ce kuwa ina, wallahu alam. To shikenan dai.